Assalamu alaikum warahmatullah. Patrice Talon jiya ya hito ya yi bayani a gidan talabijin. Su Hamid Ingade, su Pagui sai suka ɗauki maganan shi suka ce wai ya tuhumi da cewa wannan sojin Pascal Tigri na Benin da ya gudu ya tafi Niger ne, abin da suke so su nuna. To da gaske ne Patrice Talon ya tuhumi Niger da cewa sojin shi yana Niger, ko kuma su Pagui ƙarya ce suka hito kamar yadda suka saba? Abin da ya kamata mu gane a hidabin Patrice Talon jiya, ya yi magana na kusan awa 1 da minti 40 maganan da ya yi discours kin shi. A ciki su Hamid Ingade sai suka ɗauki wani abu wanda bai kai second 40 ba. A shi kan shi second 40 kin da suka yi, sai da suka ciccire wurare suka haɗa wasu magana. Na kalli amma hidabin Patrice Talon daga farko har zuwa ƙarshe. Yanzu da farko, don mu yi hukunci, don mu yi adalci ga waɗannan maƙiyan ƙasan, sai mu sa bidiyo na farko wanda zan sa muku yanzu, bidiyon da su Pagui da su Hamid Ingade suka sa. Ku diba shi da farko, ku saurara idan kuna gane Faransai musamman, ku saurara tsaf ku ji.
Tigri lui-même est parti du camp en civil et en voiture. Il a abandonné les garçons, il a quitté il est sorti du camp. Quand la frappe a eu lieu, il n'y était plus. Donc ils ont pu passer les frontières. Et nous avons lancé les mandats d'arrêt contre eux. Nous avons sollicité les pays concernés pour coopérer et nous les livrer. Je vais espérer qu'ils vont coopérer, qu'ils vont nous livrer ces voyous-là. Parce qu'il faut qu'ils en répondent.
Wannan ɗan ƙaramin bidiyon shine bidiyon su Hamid Ingade wanda suka ce wai Patrice Talon ya ce sojin shi ya gudu ya tafi Niger, kuma sun ma Niger magana don a ba su wannan sojin. Zan sa muku cikakken juzu'in nan wanda bai huce shi kuma minti 1 da rabi ba, maganan gaskiyan da Patrice Talon ya yi. Ku saurara da Faransan da farko, zan tarjama muku kuma zan mu gane munafuncin da su Pagui da su Hamid Ingade suke ci gaba suna ƙulla ma Niger.
Tigri lui-même est parti du camp en civil et en voiture. Il a abandonné les garçons, il a quitté il est sorti du camp. Quand la frappe a eu lieu, il n'y était plus. Donc, ceux qui sont enfuis, qui se sont enfuis, tant mieux. Nous les recherchons, nous avons retrouvé certains parmi eux, mais certains n'ont pas été retrouvés et sont, je crois, ont eu la facilité de quitter le territoire. Parce que vous savez très bien que la convivialité, la bonne cohabitation entre nos deux pays, la CEDEAO, même si parfois sur les papiers, ce n'est pas une réalité, entre les populations, c'est une réalité. Les échanges sont libres, totalement libres entre les populations sur les frontières. Et il n'y a pas que les points de passage officiels qui permettent d'aller du Bénin au Nigeria, au Niger, au Burkina ou au Togo. Donc ils ont pu passer les frontières. Et nous avons lancé les mandats d'arrêt contre eux. Nous avons sollicité les pays concernés pour coopérer et nous les livrer. Je vais espérer qu'ils vont coopérer, qu'ils vont nous livrer ces voyous-là. Parce qu'il faut qu'ils en répondent.
Ga wanda ba mu gane Faransai ba sosai, bambancin bidiyon nan guda biyu shine na farkon nan suka sa bidiyo sai suka cire wurin da Patrice Talon, shugaban ƙasar Benin, ya yi maganan ƙasashe wanda ta yi sojin da ya so ya juya mulki da wasu abokanin shi sun shiga. A cikin wannan bidiyon sai shine suka yi aiki sai suka cire sunayen ƙasashen, suka cire kammala maganan ta Patrice Talon. Bidiyo na biyun da na sa muku, cikakken juzu'in da Patrice Talon ya yi magana, me ya ce? Ya ce sojawan da suka so su yi juyin mulkin nan sun gudu, ya ce kuma sun bar Benin, ya ce sun hita daga frontier, daga border Benin. Ya ce yanzu hulɗan da ake tsakanin ƙasashen nan namu na makwabta, duk da cewa ba kowane ƙasashe ba ne suke cikin ECOWAS, ya ce amma tsakanin mutane ƙofofi duka a buɗe suke na shiga. Ya ce shiga cikin ƙasashen su makwabta Burkina Faso, Nigeria, Togo da Niger, ya ce ƙofofi ne a buɗe. Ya ce su dai sun ma makwabta amma magana na cewa a ba su wayannan sojawan don su hukunta su, magana ce na duka makwabtansu da cewa ta yiwu wannan sojawan suna cikin wata ƙasar makwabciya. Babu zancen cewa wai Talon ya tuhumi Niger, babu zancen cewa sojin Benin kinan da ya so ya juyin mulki yana Niger.
Ƙulla-ƙulla ce da ƙaryace-ƙaryace da manipulation da yaudara wanda su Pagui da su Hamid Ngade kullum ƙara ya ƙara zubda mutuncinsu suke. Alhamdulillah da aka ma amshe musu nationalité Niger kin, tun da gaskiya Niger bata buƙatar irin wannan mutanen. Mu yi hankali da amma yaudara wanda za su yi to suna nuna muku kamar labari ne suke baku, su kuma ba labari suke baku ba, yaudaran ku ce suke. Su ɗauki abu kamar da gaske ne sai su juya shi. A ce mutum yanzu shi ganin shi yana ba da labari ne irin su Hamid Ngade, amma suka ɗauki cikin awa 1 da minti 40, suka ɗauki 'yan second, bai ma kai minti 1 ba, a cikin nashi ma sai da suka guntsire wani wuri don su yi ƙarya. Ku diba yadda munafunci asirin shi yake tonuwa. Allah ya ƙara tona asirin duka munafukai namu na cikin gida da na waje, kuma Allah ya yi mana maganin su. Allah ya kare mana ƙasarmu, kuma Allah ya ɗaukaka ƙasarmu, kuma Allah ya tozarta duka munafukan nan, ya tona musu asiri a duk inda suke. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.